Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
To, har yanzu dai baki gaya mun farashin ki ba.
Ina da tsada fa.
Haka ne. Ai tun lokacin da na ɗauko ki, na tabbatar da cewa mai tsada na ɗauka.
Waye? Ina zuwa. 30,000 ne kwana ɗaya. Idan kuma har da wuni, sai ka cike ƙofar ka bani 50,000.
Cau. To gaskiya dai ya kamata da yau idan zaki fita, ki riƙa rubuta farashin ki a goshin ki.
Wace irin sanarwa kuma?
To, saboda duk wanda zai tunkare ki ya tabbatar da sai ya biya ta banki sannan.
Ai yanzu ma baka makara ba, za mu iya zuwa bankin ka ciro kuɗin sai mu dawo.
Ba kya buƙatan wannan.
Ko da wata ɗaya za mu yi da ke, ina tare da kuɗin da zan baki.
A kai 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 da a da ka ta mana. Ai in an gaza na dole a ga wata ya ban ga mutum ne ba ko yau ma faɗan kuka saki ne.
In dai wannan yarinya ce na haƙura da ita har abada. Ka dubo ya a gabana za ta zo ta wuce da wani ƙato da ƙaton tumbinsa. Fi sabilillahi. Saboda tare na ya gara kowa ya kama gabansa.
Ai baka gane ba, ai ka bari ka ci kar ka kunna. Karo da ka ganta in ba kuɗi ita matsala ce. Ita karo ita ke ta kwana da maki ta kori masoyi haka take. Ba ta ai ba rikice a lalangi ruwa baka iya ba ta kwabe maka. Idan kuka ba harkan nan to mu kuma me za mu ci kuma kune mana rana ba.
Gaskiya Audu Kawali ne yana ganin harkar nan ma haƙura zan rabu da ita kawai. Gara kawai in nemo ta harkar in ci gaba amma wannan bakin ciki har ina.
A'a na shiga uku Na shiga uku na lalace.
Na a rinka ci mun mutunci haka.
An kai ma haka na ban na lalace dan Allah ka bari. Kar ka kunna hayakin nan. Ai in ka bar harkar nan to ni kuma me zan ci kenan? Ai mu babu da wani abu da mu ba riƙa ci. Mu muke sa daduro mai daduro ya ci gaba da dadura sakan ma aiki. Idan kai ke hulɗa da ita kuma me za a yi?
Amma kai ma baba Audu gara kawai.
Dan Allah kar ni ba na son ka kunna hayakin saboda in ka kunna hayakin na san ka bacin ranka zai.
Amma ni kawai kai din ma shawarar da nake baka baba kawai gara mu ka kama wata harka wannan harka to me amfani
A kyala A kai an yanzu na tsoma kafa a yi a harkar bariki. Ai ka ga na bar bariki to sai dai in kwanta na kwanta dama an mun kabbara huɗu, amma ba mun kabbara huɗu ba akwai matsala, dole in yi wannan harkar. Kaga bari in je in same ta.
Amma dai in ka same ta dai ni duk yanda za a yi dai kawai a yi kawai.
Ka jira ni, bari ka jira ni zan zo in same ka. Kowa ya ɗauka ina zuwa.
In ba ka gaya mun kawai in ba za ta yi ba ne in kama gabana.
Matar uba ki gyara halinki.
Waye? Ha? Baba Audu lafiya?
To mana.
Ina zuwa. Allah ɗan minti biyu, ina zuwa.
So nawa nake ja miki kunne wani irin zancen banza ne wanda iskanci da cin amana. Ya kin san cewa ɗakin nan Kabiru zai kwana na amma ki kawo wani ƙato ki zo ki kashi cikin ɗaki.
Dan Allah Baba Audu ka haƙuri. Kwana biyu wallahi ba ni da kuɗi Baba Audu. Wannan yaron da na samo yana da kaya sosai Baba Audu. Kaga kai ma in na samo zan ɗan iya san maka.
To yanzu shi kebin ya kike so yayi?
Eh?
Ya kike so shi kebin yayi?
Dan Allah ka bashi haƙuri Baba Audu. Dan Allah kai ma kaga ina samuwa zan zo dan baka kaga. Ko? Aba. Da gaske kake ko ƙarya kake mun?
Kada ki damu. Kin fi ƙarfin haka a gurina. Zan iya miki abin da ya wuce haka.
Na gode, na gode. Bari ina zuwa in je in kai mishi.
Alhaji Sani, Real Love.
Ya sai. Haba da Allah. Ya za ki bani wani ƙaramin ɗan iska kawai ki bani ina ta jiran ki a nan. Haba da Allah.
Haba Baba Audu, daɗi na da kai kai ga ka da wannan. Haba.
Yarinya daga shigarki hakimin ko wannan gayan kuɗi haka? Lalle ƙwararriya ce ke.
Ha ba Audu, sai ka ce wata lana. Ka san ba yanzu na shigo bariki ba.
Ni Na ga alama ƙwararriya ce ke.
Kai ma fa ka sani. To mun ga wannan. Ka je ka kai wa Kebi ka ce ya ajiye mana. Idan na gama da gayan nan zan kira shi a waya ka ce dan Allah kar ya dawo.
Kin ga ki je ki sha sha'anin ki kawai yarinya, ki ci gaba da harkar ki, kuma shi wannan Kebin ai ba sai an gaya maka. Ya san komai.
Sai Baba Audu.
Yarinya shiga ki sha harkar.
Ina yin ka.
Ni ma ina tare da ke 100%.
Sai Baba Audu.
A ci gaba da gashi yarinya. Ha, bariki alalan gero in baka iya ba ta kwaɓe ma kuma ta ci ubanka. Allah. Ya, an gulla. Ya, tsaya dai.
Ya kuka da ita Baba Audu? Ni a matsa nake kwata kwata.
To kana ji?
Me wannan?
Naka ne ca ta in baka ka aje za ku.
Baba Audu shine kuma ni da kuɗi za a rufe min baki, ni ka san damuwa ta ba.
Wannan dai tsakaninku ne dai ga abun ta ce maka gashi kuma ka karɓa. Saboda haka tafa mun nawa. Ai fushin fara.
Ma fa ba wai ta ban wannan abu Baba Audu, ka gaya mata ni ba shi
A wannan kuma kai da ita kwaye bayani, ni dai ka san ni haƙƙi na kawai za ban ƙara gaba. Ni dai zan je sai mun haɗu.
Na ka in ma kun haɗin kafin ma daga gaya mata ni wannan ba za ta rufe min baki da shi ba. Renin wayo.
Lokacin da na fara ganin ka, ba ka yi min kala da wanda zai ɗau kuɗi ya ba mace ba kawai.
Haka ne. To amma dama masu kyauta suna da kamani.
Ba na son ka ringa tuna min abubuwan da na faɗa maka a baya.
To shi ke. Da farko dai abin da nake so da ke shi, ina son ki bani tarihin rayuwarki.
Tunda nake, ban taɓa ba kowa tarihin rayuwata ba tunda na shigo sana'an nan.
Haka ne. Baki taɓa haɗuwa da wanda zai baki ₦100,000 ba tashin farko, washe gari kuma ya ƙara miki naira.
Ai wannan tursasawa ce.
A'a, tunatarwa ce.
Kamar yadda na faɗa maka a baya.
Tun ɗazu abu ɗaya kike maimaita mu.
Na taso da iyayena da kuma 'yan uwana a gida ɗaya. Akwai wata rana da ɓarayi suka faɗo ƙauyenmu. A gabana aka kashe min mahaifina. Mutanen ƙauyenmu gaba ɗayansu kowa ya gudu ya shige jeji. Ni da mahaifiyata ta kama hannuna muna gudu. Kawai sai na ga ta faɗi jini yana ta shirara a jikinta. Ban san me ya faru. Ashe lokacin da ɓarayin suka faɗo gidanmu, wani daga cikinsu yana durowa ya duma mata makami. Mahaifiyata ta riƙe ni ta ringa cewa in gudu, in gudu don in ceci raina. A lokacin ban san yadda zan yi ba. Ba zan taɓa mancewa ba ranar da na rabu da mahaifiyata, na bar ta a kwance cikin jini, shaƙe-shaƙe. Tun daga lokacin na zama marainiya, har ranar da na tsinci kaina a cikin wannan yanayi.
Azima, yanzu a halin da kika tsinci rayuwarki, har akwai abin da zaki iya tunawa a duniya ki dariya?
Kai ka ɗauka kai wannan labarin da na baka gaske ne ya faru?
Me kike nufi?
To duk abin da na faɗa maka bai faru ba. Kawai na ƙirƙiri maganan ne.
Amma bai kyauta mun ba. Da kika sa na zubar da hawaye na akan labarin ƙarya.
Wannan labarin kowace karuwa za ta iya ƙirƙirar shi akan ta gani ta faɗa wani don ya tausaya mata. Shi yasa ni ma haka na ƙirƙira.
Amma gaskiya baki kyauta mun ba.
Ah, ni zan iya ƙara maka wani labarin idan ka ce in baka wani labarin yanzu zan ƙirƙiri wanda ya fi.
Ba na buƙatar ji. Idan ba kya jin bacci ne ina jin bacci. Saboda haka ki kashe mana wuta.
Malama Azima, ai da ba sai kin yi bincike.
Albishirinku, fari ko ja, to ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke, domin sheƙe kwarkwatocin idanuna, wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Ke akan wayata ba. Ai tunda na same ki a matsayin budurwa, ban taɓa sha'awar in sa hoton wata ƴa mace a wayata ba.
Ka ji dai da shi, to yadda ka samu wata. Tuntuna za ka manta da ni?
Amma bai kamata ki haɗa ni da sauran maza ba.
To, kai ne ina faɗa maka kwata-kwata faɗa abin serious ba. Shi yasa ma na rabu da kai. Kai, amma wannan hoton na kai min kyau.
Allah ko? Mu gan shi? Gaskiya ne, dan ma ba ke kika ɗauka da hannunki ba. Amma fa wajen ku nan gaskiya yayi kyau sosai. Very nice. Dan ni da na san da nan wajen, da sai kin gaji da ganina. Azima, wai.
Waye?
Wai. Me ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi kaina ne yake ciwo. Baka gani ba.
Eh, ga na fito ni ma.
Kin yi mamaki da mantuwa da ɗakin shi. Ai gaba ɗaya wai dama haka abin yake. Ba fa a cewa komai.
Amma wallahi ka ji kunya, ga ɗaki ga ɗaki. Jibe ka a nan.
Ke, dakata.
Me aka? Allah ka fara rufe min baki, ba na son in ji wata magana daga bakinki. Na gaya ni.
Ke kin ji sabon shiga.
Ji ihun da take da.
Wata hanyar da wannan ne.
Ina
Me a ciki? Kin ga zo mu tafi.
Ke ce haka?
Baba, ni ce. Na zo ne neman gafara akan abin da na aikata na barin gida da na yi. Baba, na gane kuskure na, ban yi daidai ba. Don Allah baba, ka gafarta.
Allah sarki. Gaskiya kin cika yar halak. Yanzu nake zancen ki a zuciyata. Sai gashi Allah ya kawo ki. Kin yi kyan kai da kika yi tunani kika dawo gida. Saboda kin san cewa bani da wani abin farin ciki illa an ganki kusa da ni. Kin kyauta da kika dawo. Kin ji? Na kuma yafe miki. Allah ya gafarce mu gaba ɗaya, kin ji?
To, yau bakin karuwai muka yi a gidan?
Inna lillahi. Ya irin wannan mummunan kalma za ta fito daga bakin ki?
To ba karuwa bace?
Yarki ce ba. Ai ni a tunanina idan wani ya jefe ta da wannan kalmar ma ke zaki tsawata.
A ni ba ƴata bace. Mu a danginmu ba karuwai. Ban taɓa samu a tarihinmu akwai karuwai ba, ni ba ƴata bace, don haka ni ma ba zan haifi karuwa ba. Ni ba uwar karuwa bace.
Kin yi gaskiya. Azima ƴata ce. Kuma babu inda ba zan yi irarin cewa ita ƴata bace. Idan har Azima karuwa ce, na yadda ni baban karuwa ne.
Ha?
Ƙwarai.
Ka? Baban karuwa? Sannan ku da zuwa.
Bismillah.
Baban a shawo. Azima a shawo.
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki.
Malam santa zuwa.
Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba, ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba.
Ashe daman da gaske kin dawo gida? Gashi kuwa. Amma ta yaya aka yi ka gane nan ne gidanmu? Wallahi ba wata biki ga irin wahalar da na sha da kyar na gane gidanmu.
Au, a'a. Ye? Ce gayyar tsotsi tsotsi kike mana a gida yanzu. Wannan kuma wace ce? Wannan wace gungurman karuwa ce? Au. Yanzu karuwai kike tara min a cikin gida kenan? Ko? Wace ce ita? Ƙawarki daga ina? Wannan karuwar. Me ya kawo ki nan?
Ke dakata. Kar ki ƙara ce min karuwa. Idan ku kika ƙara ce min karuwa sai dai idan ke ce karuwa ba ni ba.
La, la, la. Ni ce karuwa. Kin gani ko? Kawarki a cikin gida. Yawwa malam. Kaga tun ɗazu suke zagi na wai ni ce karuwa. Wai ni ce karuwa. Shigo malam. Shigo. Wai ni ce karuwa.
Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba, matar uba,
Kinga, babu wata mace da ta isa ta sani in kori ƴata saboda tana so ta zauna da ni.
matar uba.
Idan kin ga ba za ki zama da ni ba, ki na ki gudu.
Ta faɗa. Daman Ba ga yarinya ba ka ganta ta taso ta duniya idan ta a buɗe yar dagwas dagwas ka ce in fita in bar gida.
Me kike nufi da wannan magana? Me kike nufi?
Abin da nake nufi idan na tafi kaga na ba ku fili kenan kwa sakata ku wala.
Sha ruwa ba ruwan giya ba.
Kai yanda ka ga dama da ita ga ta nan ai.
Sha ruwa. Kai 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 kai. Yanzu malam kike gaya ma wannan magana? A lallai wannan matar baki da kunya wallahi.
La! La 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 yaro zai kashe kanshi. Malam ka gan shi kuwa? Me haka?
Na ga tarbiyyar da kika koyar ni.
Wanda irin sakamako kamar ya.
Amma wannan matar ni da
Kai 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 kai.
wallahi tun da kike gaya mahaifina wannan magana ni da ke ne.
La ni la ni malam kalle shi ba. Malam. Kai. Tashi! Mara hankali shegiya, ubanki ne zai yi miki aikin gida, ubanki ne zai tashi ya ebo ruwa, to bari faɗa miki. Kin ga ruwan nan da na zuba miki sai kin tashi. Sai kin tashi kin je kin ebo mai. Muguwa, kin tafi yawon dandi, kin tafi yawon iskanci, kin tafi yawon karuwanci, sai ki dawo nan kin ga cikin kwanta, ni zan je in dinga miki girki. Tashi! Tashi! Tashi, sai na yanka. Tashi! Tashi! Ki je ki ebo mun. Kafin ki karni sai na karke a gidan nan. Mara hankali.
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, Matar uba, matar uba, matar uba.
Nasiha nake miki. Ya kamata a ce kin ji tsoron Allah kan wannan al'amarin.
Ni fa malam ka ishe ni fa da surutu fa. Da uban daren nan ka tashe ni kana ta yi min surutu surutu surutu, ni fa na gaji, ba na son fa surutu fa.
Ko? Yanzu ke dan Allah ba kya tsoron hakkin yarinyar nan ya waiwaye ki, dan hakkin yarinyar nan ya waiwaye ki kina tunanin Allah zai iyale ki? Eh?
Kaman yaya? Ni ma Allah zai saka min.
To ya kamata ki san cewa akwai sakayya, Allah ba zai ƙyale ki ba.
Malam kenan. Malam malam malam. Ni ma fa Allah zai saka min fa malam.
Ko?
Ni ma fa sai Allah ya saka min. Na aifi ɗa ya lalace ya zama ɗan iska, malam baka taɓa ɗaukan wani mataki a kan shi ba, sai dai yarinyar nan ko ina Azima, yar iska karuwa, Azima, Azima, Azima hakan ne.
Nagari wanda ya wa dan wani fatan alheri, nashi baya lalacewa. Amma ke ko saboda mugun nufin ki ma ai dole ma na ke samu matsala. Ya kamata da ki kiyaye.
Ni ma mutum ne, kuma jini ne yake zuba, yake tafiya, yake gudana a jikina. Ni ma mutum ne, Allah zai saka mana fa malam. Ni ma nawa ya lalace fa.
Ni magana nake maka kai mun banza.
Ana faɗa miki cewa daga yau duk wanda kika ƙara tsayawa da shi namiji ko kika sake mu'amala da wani namiji, rabuwa ta da ke ta zo kenan.
Aure na kake da za ka faɗa min wannan abun? Kawai ka ga malami ka bani kuɗi na, ba wani magana na ci kai mun ba.
Wa, ina za ka je? Ai wallahi ba za ka fita ba sai ka ban kuɗi.
Ina ne abinci?
Kai, ya dai? Me haka? Eh? Me haka?
A'a,
Wai me haka me wannan eh? Ya za ka kama yarinyar mutane?
Me ta muka?
Kin san me ta mun?
To ko me ta muka ne dan kawai ka ta duka ka irin wannan wanda ya kamata ne ka dake ta? Me ta muka?
Da ka ta Kana ji? Idan ta maka abu hakin za ta kwata a hannunka ba iye? Har da za ka taka da ke kana da yancin da
Har kin san hakin ta a hannuna?
Ai bariki za ka nuna In ba ina da kada ita ba, ba yar gidana bace, ta riga ta dawo hannuna daga yau.
Me kika haɗa da ita? Okay.
Kar ka yi ta ƙara mun duka mun a gida, barin gaya maka kaci.
Nan gaba ma in na tashi duka zan haɗa.
Ka hada da wa?
Duk wanda ya zo gurin sai na
Kai da ƙaramin dan bariki ai. Da ₦5
Za ku gane, za ku gane.
Mu gane me? Sai da kai ka gane. Dube ka.
Tsaya next time yanzu.
Haƙuri zaki zo, ya haƙuri. Dan iska, ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri. Bariki ta gaji haka. Tunda kika shigo ta ai dama kin san kin shigo abin da kika shigo, ki haƙuri kin ji? Ƙaramin dan iska kawai. Hamu zai nuna ma bariki zan yi maganin shi a cikin gidan nan. Kar ta san karne ni da shi. Wallahi.
Ai kuma menene ke kika jawo kanki? Ni ba ban ga masifan da zai sa na bar cikin bariki ba, kuma na dawo cikin ta.
Zaman bariki shi ya fi dacewa da ni, domin na rasa gurbin zama a gidan mahaifina.
Zaman bariki kike buƙata kike kuma nema. Don baki rasa muhalli a gidan mahaifinki ba. Sha'awa ce kawai ta dawo da ke bariki ba komai ba.
Ban taɓa jin daɗin bariki ba ko da da kwana ɗaya. Dole ce ta sa na dawo.
Tabbas ni ce shaida, domin na ga kaɗan daga cikin matsalolin da ke fuskanta a gidansu.
To yanzu ku dakata. Ba ma wannan ba tukuna. Wai shin ya ba ki kuɗin ki ma tukuna?
Ya bani, amma na duka ba.
Bai biya ki ba, kuma ya da keki?
Wallahi idan ni ce ke, ni da shi, wallahi na juya mai baya kenan.
Ki duba ido ki gani, za ki ga abin da zan aikata.
Haɗa ka haɗa da Allah. Haɗa kayan shiga shiga.
Ya dai?
Haɗa mu je maza.
Ha, ha Hafizu, dama zuwa muka mu nemi alfarmarka. Yarinyar nan ka ƙyale ta. Ta Ci gaba da zama ƙarƙashin kulawa ta, zan kula ma da ita. Shi kuma ɗan gulla ma da kake gani na haɗa shi da 'yan sanda sun kama shi. Shi ne zo ka taimaka mu haɗa mu je mu yi musu sulhu, a yi musu tsakani shi da ita. Haba Hafiz.
Ki haɗa kaya na ce.
Haba, haba dan Allah. Kaga fa, wallahi yayi magana akan abin nan, kai haƙuri, yarinyar nan tana da hankali. Ka bari dan Allah dan Annabi ka bata, tunda yau ba taɓa yin haka ba, wannan karan ta fuskanci irin wannan kalubalen. Saboda haka ba ka san wani ƙalubale mun muka fuskanta a baya ba fa. Dan Allah kai haƙuri.
Kai haƙuri don Allah. Baba Audu ya riga ya yi magana akan abin da ya faru, kuma ya riga ya ɗauki mataki mai tsanani akan abin da ya faru. Don Allah kai haƙuri. Duk macen da take zaune a gidan nan a ƙarƙashin shi take, haka ma duk namijin da take zaune, don Allah kai haƙuri ka bar ta mana. Haɓa.
Tunda fa ya baka hakurin nan fa ya kamata ka haƙuri. Dukkan mu da ka gansu nan, yaran nan suke zama a cikin gidan nan, da mace da namiji duka a ƙarƙashin kulawar shi suke. Tunda ya riga ya gaya maka sai ka haƙura dan Allah.
Ni abin da yake bani mamaki shine wai duk mutumin da aka gani a bariki sai a ɗauka ba shi da gata.
A yi rabu da duk wani ɗan iska an dai bariki na ba gayya bace, kowa shi ya kawo kansa da kafarsa, ba wai kai ya tushe ake ba, rabu da ɗan iska ne kawai. Yi rabu da yan iska sai ta iskancin su.
Shikenan, tunda ka ce haka ba matsala, amma abin da nake so da kai shine ka tabbatar da cewa ɗan gulla ko ƙofar gidan nan kai ya ƙara zuwa.
Idan dai wannan ne baka da matsala, za a hana shi. Ha? Ga 'yan iska nan iri-iri sai lalle ya zo, ga 'yan iska nan kala-kala irin ku manya-manyan 'yan iska. Ha?
Wannan shine.
An gama. Yau kuwa.
Shikenan, ga wannan.
Ke yarinya, mayar da kayanki, mayar. An gode.
Dukan mu dai ko?
Kamar ya.
Dukan mu ne kuɗin.
Baki mana.
Ki haƙuri Azima, wannan
Karamar yan bariki. Ki za ki bariki ke kalle ni kan kar nake ganin ki, kin ji ko?
Hannu na hali. Dan Allah ka nuna hali a ciki.
Alhamdulillah. Ya aka jira ku.
Alhamdulillah.
Ina ci na ji labari wala ake san Allah ya jikanta. Allah ya ba da.
Ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗana kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa ‘yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
Azima, dama kina nan?
Abba, don Allah ka yafe min Abba. Na yi nadama abin da na aikata Abba, na dawo gida yanzu, don Allah ka yafe min.
Wannan kuma
Abba, da ba don wannan ba, ba lalle mu ƙara ganawa da kai ba. Wannan shine ya ceto ni daga hallakar da na faɗa.
Waiwa ce matar uba, Mai gallazawa 'yar miji matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
Sannan Allah ya shirya Azima ta sanadiyya ta Ubangiji ya shirye ta kuma shirye ta. To sannan kuma sai matarka wacce take uzura mata.
Ba ni da abin da zan ce illa in ce Allah ya saka muku sakamakon irin taimakon rayukar 'ya'yan mutane da kuke yi da kuma tarbiyyantar da su. Magana aure ku da kake yi, ai a tunanina ko da zuwa kai a madadin wani kana so a bashi auren 'yata Azima, ni me baka ne balle kai da kanka. Tunda dai kun amince kun kuma daidaita da kai da yarinya, wannan ba matsala.
Gaskiya ne. So mun ji daɗi, ko in ce na ji daɗi da irin karɓar da aka yi min. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sannan kuma akwai magana istibra'i. A kasan dole sai ta zauna a gida ta yi istibra'i kafin a je ga jallin maganar a ɗaura aure. Kuma ina godiya da aka bani ita. Sannan Allah Ubangiji ya shirye Azima, ba ni ne na shirye ta ba. Ni kawai sanadi ne. Sannan kuma ita wacce take azabtar da ita, to sai ce ita ma dai Allah ya shirye ta.
A sarki. Ai wadda take uzura mata a halin da ake ciki ba ta gidan nan ma. Ta rasu. Zaman da kuka ga muna yi a waje, zaman makokin ta muke. Kuma ɗanta ne ya far mata ya kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A halin da ake ciki ma yanzu mun rasa inda yake. Azima ba kuka zaki ba. Ki zama mai haƙuri kuma ki mata addu'a Allah ya yafe mata, kin ji ko?
Kuma sannan ke da kanki ki yafe mata irin cutarwar da kika san ta yi miki. Domin Allah ina yafe wa mutumin da ya zama mai yafiya. Allah Ubangiji ya baka juriyar wannan masifa da Allah ya jarabe ka da ita. Ko shakka ba na yi akwai tanadin da Allah Ubangiji ya baka gyara.
Allah ya tabbata mana.
Amin.